Ƙarfe a wuta kashi na 9, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Cikin baƙin ciki Nabila take kallon mama, tana iya ƙoƙarinta wurin danna abubuwan da mama take mata. Duk faɗanta da tashin hankalinta ita da yaran gidan suke yi, ta amma sai mama ta shiga ta zaƙe ta shigar wa 'ya'yanta. Anti sai ta ce, gaskiya maman Sauda wannan ba girman ki bane. Maimakon ki musu nasiha sai ki dinga aibata Arfa, ai ba haka ake ba. Siyama ta dinga zagin Nabila zagi na cin mutunci. Tsawar da Abba ya musu ita ta sa suka shiga cikin tsima. Ya nuna Nabila ya ce, Arfa, ban isa na saka doka ki ba ko? Siyama ba gaba take da ke ba, nake jiyo muryarki tun daga waje kina zaginta. Arfa ta buɗe baki za ta yi magana, ta ma sai daka mata tsawa ya ce ta masa shiru. Siyama kuma sai ta fashe da kuka tana gaya masa, har dukanta Arfan ta yi. Ai kwata inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya yi wa Arfan kace-kace saboda sanin cewa ba ta ji, ga rashin haƙuri da taurin kai. Da sauri sai ta nufi ɗakin su tana wani irin kuka, ta je ta faɗa kan gadonta, jikinta har rawa yake saboda baƙin ciki, takaici, sai kawai ta dinga cikin kuka sai ta ce, ya Allah ka bani miji kowane iri ne, in dai zai zama alkhairi a gare ni, in tafi in bar gidan nan, na gaji. Allah ka ansa min dan girmanka, kowanne iri ne zan iya zama da shi. Can falo kuma jikin Abba ne ya sanyi ganin Arfa na kuka, ya san akwai wani abu a ƙasa. Dan idan ta yi laifi wata ran ko kashe ta zai yi ba za ta yi kuka ba, duk da dai cewa tana da saurin kukan. Ya kalli anti ya ce, Zainab, je ki duba yarinyar nan ki ga ko ciwon ta ne ya tashi. Anti ta jinjina kai ta bi bayan Arfa. Mama kuma a sashinta tana can tana yi wa Siyama mitar me yasa ba ta yi wa Nabila dukan da za ta kasa tashi ba. Mama, kin san fa yarinyar nan ha aljanu take yi, haka kurin su tashi ni ta kashe ni, komai ta rarumo buga min take yi, baki cika faɗuna ba. Mama ta yi kwafa ta ce, na rasa yadda zan yi maganin yarinyar nan. Wallahi ba na son ta, ba na ƙaunar ta. Gaba ɗayanku ba kwa gaban mahaifinku sai ita. Insha Allah sai ta zame masa masifar da ba zai iya shawo kanta ba. Sai ta kwaso abin kunya da za ta kunyata sha idan duniya. Nabila kuwa kin saurarar anti ta yi, ta sha uban kuka. Anti ta sanarwa Mejo kukan da take yi, sai ya basar kamar bai damu ba, amma kasan zuciyarsa san babu daɗi. Tsakar dare suke waya da Sumayya take gaya mata abin da ya faru. Sumayya sai ta ce, Arfa, ke rashin haƙuri ne yake jawo miki wasu abubuwan. Da kin yi haƙuri baki tanka mata ba, ai dama neman magana ne ya kawo ta. Sumayya, kin san ba zan iya ba. Ni ina wulaƙanta mutane ne? Sumayya ta ce, a'a, idan na ce kina da wulaƙanci Nabila na miki sharri. Sai dai masifa da rashin haƙuri ga jarababban taurin kai ba a gaya miki ki ji ko kaɗan. Nabila ta ce, sai dai a yi haƙuri da ni a yadda nake. Ni ba zan yarda da wulaƙanci ba. Ai kwa zaki ta shan wahala don ubanki. Nabila ba ta damu da zagin da Sumayya ta mata ba, domin idan da sabo ta saba, don wasu lokutan Sumayya playing role take yi kamar na uwa a rayuwarta, takan ji magana ta idan ta ga dama. Sumayya, dan Allah ki min addu'a Allah ya bani miji kowanne iri ne, in dai zai zame mini alkhairi a shekarar nan in bar gidan nan in huta. Sumayya ta ce, ba ki da hankali, kowanne iri fa kika ce? Eh wallahi, idan ba haka ba zan gudu in bar garin nan, zan bar musu gidan. Sumayya baki san me yake damuna ba, na gaji. Ta karasa magana cikin shagwaba tana kuka. Sumayya ta san komai, don haka cikin rarrashi sai ta kwantar da murya, ta dinga gaya wa Nabila nasiha da rarrashi har dai ta sassauta kukan da take yi. Da haka ne suka yi sallama ta kwanta bacci. To sai dai ta kasa baccin saboda yadda zuciyarta take zafi. Ta rasa mai ta tsarewa maman su Sauda a rayuwa, da ita da yayanta suka tsane ta haka. Nasir ne kawai suke ɗasawa da shi. Da ƙyar bacci ya kwashe ta. Da safe ta shirya cikin wata abaya baka, ta yi kyau, ko karyawa bata tsaya yi ba sai ta fito falo fuskarta babu walwala. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka san bata samu isasshen bacci ba. Da kamar ta fuska ta tafiyarta, ta ma sai ta haura bena Abba, Ta je ta gaishe shi, sai dai fuskar ta ba annuri, ba rahar da ta saba yi idan ta je gaishe shi. Ya kura mata ido ya ce, "Kin karya kuwa?" Ta ce, "Idan na tsaya karyawa zan makara, zan karya a gurin aiki." "Saboda za ki makara sai ki taɓa ki karya ba? Yaushe kika fara tsoron makara? Menene kuma ya hana ki tashi da wuri?" Ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta, idanta yana cika da hawaye. Sai ya sa hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa mata ya ce, "Ga wannan, na san wata ya yi nisa, ba lallai kina da kuɗi a hannunki ba. Ki sai wani abin idan kin je ki karya. Saura ki sai abin da zai ɓata miki ciki ko ya cutar da lafiyarki." Kamar ta ce ya basu, ta ma sai ta saka hannu biyu ta karɓa ta ce ta gode. Yanayin yadda take tafiya kuwa zai tabbatar maka da tana cikin damuwa ko kuma rashin lafiya. Gaba ɗaya jikin Abba ya yi sanyi, tsakiyar zuciyarsa yake jin zafi idan ya ga Nabila cikin damuwa. Shi ya sa wasu lokuta baya iya jure mata hukunci, kawai yake kau da kai a kanta. Duk iya ƙoƙarin da Nasir yake a kan yaƙi da harkar daba a biya ci tara. Duk yaran da aka kama, idan ya koma sai ya tarar da wai an yi umarni daga sama a sake su. Abin ya ɓata masa rai sosai da sosai. A farfajiyar wata bishiya suke zazzaune suna ta shaye-shayen kayan maye, duk sun cika wurin da ƙaurin hayaƙi. Madaki ya karta wuƙa a ƙasa, ya kalli tarin matasan da sun fi 20 a gabansa ya ce, "Ba rangwame, ba sassauci, ba mace, ba namiji, ba babba, ba yaro, ba tsoho. Duk wanda aka samu idan aka shiga operation ɗin nan a far masa, ai ɓarna, ai ta'adi, a ɗau fansar abin da Aminu ya yi mana." Jini ya dinga gudana ko ta ina, duk shagon wanda aka samu a fasa, ku kwashi ganima, na yarje muku. Kazalika kuma duk wanda ya gano inda Viper yake, muddin ya kawo min shi a mace ko a raye, akwai tukwici mai tsoka. Suka fara shewa cike da maye. Ɗaya daga cikinsu sai ya ce, "Aminu fa ƙarfe ne a wuta, duk wannan shewar kama shi ba abu ne mai sauƙi ba, da mai sauƙi ne na san da ka riga mu kama shi." Madaki sai ce, "Ka yi rufe min baki ko kuma in yi gunduwa gunduwa da namanka. Dole ne a kama shi. Kai, gobe duk wanda aka gani daga tsallaken unguwarsu ya shigo unguwan nan, a sare min shi kawai. A ɗau fansa mafi muni na abin da ya mana. Zan ga da ni da shi waye zai sarara, waye gaba da wani." Cikin haɗa baki suka dinga faɗin, "An gama oga, gobe akwai ƙaramin yaƙi." Misalin ƙarfe 11:30 na safe, a sannu take tafiya cikin unguwar tana duba kwatancen da Barista Habib ya tura mata. Kasa ganewa ta sai ta tsaya a wurin wani mai kanti ta sai ruwa ta sha, kuma sai ta tambaye shi. Tana tsaye tana duba wayarta cikin shagon provision ɗin, sai wani matashi ya shigo, suka gaisa da mai kantin ya ce, "Ba ni kulli biyu da ruwa uku." Mai kantin ya ce masa, "Ma ka san dai ina bin ka sauran kuɗi ko?" "Zan biya ka mana, wannan yawa ne, ka bani na ware mana. Caji zan yi gaba ɗaya kaina ba network, aljihuna kuma ya yi gobara. Ba zan bayar ba." Mai shagon ya magana yana miƙa Nabila ruwan roba. Nabila ta dinga satar kallon matashin, yadda bakinsa ya karkace saboda shaye-shaye shi take kallo, labbansa duk sun zazzago. Ta yi gyaran murya ta ce, "Ɗan uwa ka bashi mana, tunda dai ya haɗa ka da Allah, insha Allahu zai kawo maka tunda ya yi alkawari." "Rabu da shi, baya biyan bashi." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Nawa ne kuɗin nasa?" Mai kanti ya ce, "2,000 nake bin sa." Ta yi murmushi tare da ciro kuɗi a jakarta ta ce, "2,000 ai ba yawa, ga 3,000, na biya masa kuɗin da kake bin sa, ka bashi wani bashin, ni kuma ka ɗauki kuɗin sayayya ta. Matashin ya kalle ta ya ce, "Sa'a dai babbar yaya, Allah ya ƙara arziki." Ta ansa da, "Amin ɗan uwa, na gode sosai." Wani abu ta ga an bashi a nannaɗa a leda da ruwa, sai ya sake mata godiya ya fice. Yana fita sai ta ce, "Malam, dan Allah menene wannan ya saya?" Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Ƙanwata wiwi ce." Waro ido ta ce, "Wiwin kake siyarwa kai kuma? To amma na ga kamar kai baka sha ko?" "Ke yi ƙasa da muryarki mana, ya za mu yi sana'a ce, ni ba abin da nake sha, Ga canjinki. Cikin mamaki sai ta ce, "To me yasa kake sai da abin da baka sha?" "Kar ki tsananta bincike mana, malama." Yayi magana yana haɗa rai. Ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya taimaka." Fitowa ta daga shagon sai ta hangi matashin yayi nisa, ta rufa masa baya ta bi shi da sauri. "Bawan Allah, da Allah ɗan tsaya." Ta ƙarasa tana haki. Ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Ya dai?" "Abu zan tambaye ka, amma kafin nan, ka san abin da ka saya ɗin nan yana da illa ga lafiyarka?" Tsayawa ya yana kallon ta sai ta yi saurin cewa, "Dan Allah taimako nake nema, wani gida nake nema amma na kasa gane layin, ko za ka taimaka min?" "Ina ne?" Sai ta gaya masa, ya ce, "Na san gidan, amma nan ai ba hanyar kika biyo ba. Dan Allah kwatanta min, mu je in kai ki bakin layin." Ta ce, "Yau wa ɗan uwa, da Allah mai wata magana mana, ka san wani mutum wai Aminu Baifa?" Wani irin birki ya ce yana kallanta. "Ya haƙuri idan tambayar ta ɓata maka rai, ɗan uwana ne shi, tun da Allah ya sa ya bar gidan yari ba mu sake ganinsa ba, kuma na ji an ce yaransa sun tayar da tarzoma a unguwar nan a satin da ya wuce, don har asibitin da aka kai waɗanda aka yi wa rauni na je, na zaci ma zan gan shi, ta ma ban tarar da shi ba." Ya ware mata jajayen idanuwansa ya ce, "Kika ce ɗan uwanki ne?" Cikin ƙarfin hali sai ta ce, "Eh, ina da alaƙa da shi." Ya ce, "Na san shi, na kuma san inda yake." Da sauri sai ta ce, "Don Allah ka taimaka min, a ina zan gan shi?" Ya ƙare mata kallo ya ce, "Idan kin tashi, ki tambayi ina ne layin Iraki. Idan kika je, akwai wata babbar bishiya, za ki ga wasu a zazzaune a wurin, ki tambaye su za su nuna miki shi." Cikin tsananin farin ciki sai ta dinga masa addu'a, amma fa sai da ta kasa tantance irin kallon da yake mata. Hakan dai bai dame ta ba. Har ƙofar gidan matar ya raka ta, ta kuma yi masa godiya, ta ciro kuɗi ta bashi, sannan sai ta shiga gidan matar. Matar ta karɓi Nabila hannu biyu bayan da Nabilan ce mata bayanin Barista Habib ne ya turo ta. Ta ba wa Nabila duk wani information da take buƙata. Tana gama abin da take yi sai ta tashi ta ce tafiya za ta yi. Ba yadda matan nan bata da ita ba akan ta zauna ta ci abinci ta sallah, to amma sai ta ƙi, ta tashi ta tafi. Ba tunanin komai a kanta. Tana fita sai ta tambayi wasu yara ina ne layin Iraki. Duk sai da suka kalle ta. Ganin tana mace tana tambayar wannan layin da 'yan daba suka mayar mallakinsu. Ta abinka da yara, ba tunanin komai sai suka saka ta a hanya, ta yi musu godiya ta nufi kwatancen. Tana ta addu'a Allah ya sa ta dace, duk da tana burin cikan nata muradin, amma za ta yi farin ciki sosai idan aka ce Nasir ne nasarar kama Aminu. Ko ba komai, likafarsa za ta sake ɗagawa. Ta nufi layin ba tare da ta san idan ta gan shi me za ta ce masa ba. Layin shiru ba kowa, babu gine-ginen kirki, sai kangwaye. Sai da ta je tsakiyar layin sai ta hango wata ƙatuwar bishiya da mutane. Kamar ba mace ba, ba razani ba fargaba sai ta tunkari bishiyar. Gaba ɗaya suka zuba mata ido har ta ƙaraso, wiwi kawai suke busawa. Sai ta ɗan tsaya nesa kaɗan da su saboda hayaƙi. "Ina wuninku?" Suka ansa mata da lafiya ƙalau, suna mamakin ganin mace a wannan can ba. "Da Allah tambaya nake yi, wani nake nema aka min kwatancin nan aka ce zan same shi." Ɗaya daga cikinsu sai ya ce, "Waye shi?" Ta ce, "Aminu. Sunansa Alamin, amma ana ce masa Aminu Vaifa. Tun da ya fito daga furzin ba mu sake ganinsa ba." Ɗaya ne ya miƙe tsaye ce, "Ke, ba ki da hankali? A dabar ma ɗakin kike neman wannan ɗan iskan? Kai kanta ba, sako su masu sarakata, tun kan oga ya zo ya saka a gunduwa-gunduwa da nama na." Sai yanzu ne ta fuskanci ashe shigo shigo ba zurfi wanda ya mata kwatancen ya mata. Cikin sauri ɗaya sai ce, "Me yasa ma za a bata ta tafi bayan ka san yau za mu fara ɗaukar fansa? Ai ta kanta ya kamata mu fara." Ya yi maganar yana ƙoƙarin zara makami. Sai dai tuni suka sako wa Nabila wasu irin murguza-murguzan karnuka masu kama da zakuna. Cikin ihu ta kwasa da gudun tsiya tana kururuwar neman agaji.
Saboda yadda take ganin kamar karnukan za su cinye ta ɗanya. Sai dai gudun da suke yi ya wuce hankali. Ga takalminta mai tsini ne sosai, don haka suka kusa cin mata. Ba tsammani sai ta faɗi saboda yadda numfashinta ya fara sama-sama. Ta sa hannu ta kara kanta tana jira su hauta da cizo. Wani irin fito ya yi wa karnukan, sai suka juya suka koma da gudu inda yake. Matashin nan ne na ɗazu wanda ta biya wa bashi. Ya kalle ta ya ce, "Kin san me yasa na taimake ki?" Bai jira ansa da ta bashi ba sai ce, "Ba na tunanin Aminu yana da wata ‘yar uwa mace, don haka ƙarya kike yi, akwai wata manufa a ranki da yasa kike neman sa. Sannan ya taɓa min alfarma lokacin da ya samu damar da zai kashe ni, kuma kin kyautata min alhalin baki san ni ba. Ɗan dawa ba mahaukaci ba ne, shaye-shaye ne yake ruɗa mana tunani. Wannan shine kaɗan daga abin da ka iya samun ki idan kika ci gaba da neman sa ko bibiyarsa. Wannan dabar babu abin da suke buri da fata sama da su riga 'yan sanda kama Aminu. Mace ce ke, ki kiyaye kanki. Tashi maza ki tafi, gas can tahowa. Idan suka zo nan suka cin miki, ba lallai na iya hana su illata ki ba." Da ƙyar ta tashi ta gaba da sauri tana ci gaba da haki. A daidaita sahu ta hau, ta yi masa kwatancen yadda zai kai ta. Kasancewar mai rabon shan duka aka ce baya jin bari, suna tafe tana sauke numfashi, tana tunanin son sanin su kuma waɗannan me ya yi musu suke so su riga 'yan sandan kama shi, suna kuma 'yan uwansa 'yan daba. Ko wani ya kashe musu, ta tambayi kanta. Ya yi kisan kai kuma a sake shi? Ai sai na ga kwal'uwar daka. Ta furta a hankali. Ta so ta gaya wa Nasir abin da ya faru yau, to amma ta san tsab zai ce zai zane ta saboda kasadar da ta yi. Don haka sai ta bar waranta cewa sai ta samu wata gagarumar nasara sannan za ta sanar da shi. Ko Sumayya ba ta gaya wa ba, ta yi shiru da bakinta, sai dai faduwar da ta yi duk ta goge gwiwa. Haka kurin tausayi da tunanin makomar rayuwar matasan da ta gani a harkar daba da shaye-shayen nan sai ta ji ya damu zuciyarta. Ta rasa abin da yake mata daɗi, tana matuƙar son sanin me suke ji a cikin kayan shaye-shaye. Tabbas da ita wata ce sai ta taimaka wa rayuwarsu, ko da ku a mutum 10 idan biyu suka shiryu, ai ta san an rage. Kamar wacce ta sha kayan maye haka yau ta yi bacci da wuri. Gudun da ta yi jikinta duk ciwo yake mata, ga numfashi sai wahala yake bata. A wani ɗaki ta ganta mai duhu sai haske kaɗan a ciki, ga karnuka duka cikin ɗakin sai haushi suke mata, an ɗaure ta da sarƙa. Ihu take yi tana neman agaji, to amma babu wanda ya san tana yi. Can sai ga wani mutum ya shigo, dogo sosai mai cikar halitta, ba ta ganin fuskarsa saboda duhu. Ya shigo ɗakin bai ce rufan ba, ya danko hannunta, ya biyo tsakanin karnukan ya fito da ita daga ɗakin, ya ciro wuƙa zai caka mata a ciki. Wani uban ihu ta saki tana kiran sunan Allah da na Abba da kuma Nasir. Tana buɗe ido sai ta ga Abba a kanta da Nasir da su Walida har da anti da Baba Magajiya ana ta tofa mata addu'a. Kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya, sai ta ce, "Abba, ya na gan ku a nan, me ya faru?" Nasir ya ce, "Sannu." Abba ya ce, "Arfa, ba ki addu'a ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Ina yi, Abba." "A'a, ba kya yi. Da kina addu'a ba yadda za a yi ki kwanta kina mana ihu da safiyar nan. Shi yasa nake hana ki wannan shegen fentin da bulbula turare a jikinki. Dole shaidanu su ayari su ta binki." Nasir sai ya ce, "Dan Allah Abba ka yi haƙuri, har yanzu a tsorace take ma. A bari ta dawo hayyacinta gaba ɗaya. Sannu Arfa, ki ɗauro alwala ki zo ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta." Abba ya miƙe ya ce, "Ai shikenan, zan yi waya da barista su baki day off ki ɗan huta." Nabila ta shiru tana rarraba ido, ta san lafiyar ta kalau, tsabar tsorata ne kawai da ta yi. Ta yi shiru ba ta faɗi abin da ya faru ba, suka dinga yi mata sannu. To bari mu leƙa Yaloko a ƙaramar hukumar Ungogo. Matashiyar yarinya ce wacce dududu shekarunta ba su fi 14 ba take ta yi wuta a cikin murhu, gefe gagarin tuwo nan a cikin ƙwarya. Yaro ne ya sallama sai ta daga kai ta ansa masa. Ya kalle ta ya ce, "Ramma, ki zo ana sallama." Ta ɗan waro manyan idanunta ta ce, "In juwa, ko Habu ne?"
A wani ne da mota. Ta miƙe tsaye ta ce, "To, mota kuma? Ina zuwa." Daga tsakiyar gidan sai ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Mama, wai ana nema na a waje, bari in duba in ga waye, ruwan ya kusa tafasa." Daga cikin ɗaki sai matar ta ansa mata ta ce, "To Ramma, hanzarta ki dawo, ina son zan fita ne." Ramma ta ansa da to, ta ɗauki hijabinta ta saka ta fita waje. Mintuna 12 sai ta dawo jiki a sanye. Mamanta ta kalle ta ta ce, "Menene?" "Mama, daga Kano ne, waya anti mai jidda ce, gidan da nake aiki ta waya. Waya zuwa ɗauke ni a maida ni, a satin nan za su dawo." Matar ta yi sak ta ce, "Da wuri haka? Ba cewa suka yi sai bayan wata guda za ki koma ba?" To nan ne ƙarshen kashi na 9, sai mu haɗu don ci gaban labarin a kashi na 10 na wannan littafi. Muna godiya da yadda ake muna subscribing, liking da kuma comment. Allah ya saka da alkhairi.